To da me za mu fara ne? Gashi abin ya zama ala cuta ala magani. Lallai dai duniya ba hutu. Bar da mu laluba mu ɗauko koken wani magidanci da yake zargin wai mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi. Wannan magidanci mai suna Mudan Suru ya yi kukan cewar mataimakin kwamandan Hizba mai lura da sashin da'awa ya keta masa irli, inda ya ce malamin ya tura masa 'yan Hizba har gida suna neman sa abujajan bayan sun gama caje gidansa har da shiga ban ɗaki a kan idon matarsa. Ba su gan shi ba sai suka zarce kasuwarsa inda suka kamo shi suka kuma kulle shi a ofishinsu. Mudansir ya ce laifin da ya yi fa kawai wai dan ya zane ɗansa kan laifin baya zuwa makaranta. Ya ce na yi bincike sosai na gano ɗan nawa baya zuwa makaranta idan na tura shi. Har ma kuma na yi tattaki har makarantar na kuma tabbatar da wannan ƙorafi. Mudan ya ce a dalilin haka ne bayan na dawo gida sai na sa marangwaɗiya na zane shi ciki da bai. Ƙarshe washe gari sai gudu gun wata yayar mahaifiyarsa wacce ke da alaƙa da shi Malam Rabiu, mataimakin kwamandan Hizba mai lura da da'awa a ƙaramar hukumar Nasarawa. Ya ce a dalilin haka ne ya turo dogarawa har gida aka yi min wannan yankan ƙauna. Mudan Suru ya ce babban abin da har yanzu idan na tuna yake bani haushi na kan ji kamar na fashe da kuka shine yadda wancan AC da awa ya sa dogarin sai ya ringa gaggaura min mari akan idan ɗana. Ya ce wani lamari da me ya kama, kuma ya ce har kulle shi aka yi duk kuwa a gaban ɗan nasa don kawai na hukunta shi kan baya zuwa makaranta, in ji Mudan Suru.
Na hukunta yaro na baya zuwa makaranta, kai ƙara ta gurinta da yake kwamandan Hizba na Nasarawa ɗan uwanta ne, sai ta je ta gaya mar, tana gaya mar aka bata mota suka je gidana ba neman izini, kawai suka ƙwanƙwasa gidana, ana buɗewa suka tura suka shiga. To ba a samu ba sai aka taho rumfata, sai suka ce ai Hizba dakata da awa tana kirana. Sai na ce to su je zan zo. To sun hana ni ma na rufe rumfata, na bar kuɗina da wayata kafin na da an kwashe. Ina zuwa Hizba daidai kan kanta sai ga Rabiu tare da wani bodyguard haka a bayansa. Ashe ya bashi umarnin yana zuwa ya fara tambaya ta, kawai rufe ni duka. Rabiun ya sa aka rirriƙe ni, sai ya ce aje a kulle ni. Ina neman haƙƙina, ina kira ga kwamishinan tsaro, ina kira su dubi wannan abin da kwamishinan shari'a, ina neman da Allah a taimaka mun akan haƙƙina.
To akan wannan ƙorafi wanda mu a gurin mu zargi ne, na tuntuɓi shi mai girma AC kuma limamin masallacin Juma'a Malam Rabiu, sai dai ya ce a yi masa uzuri yana kan aiki. Amma kafin mu rabu na tambaye shi shin ya san da wannan ƙorafi, inda akan idan Yusuf Bala Abdallah ya ce da ni ba zai ce eh ba, amma kuma fa ba zai ce a'a ba. Kawai dai a ba shi dama ya yi bincike. Duk da haka na tambaye shi shin ai fa a kanka ake wannan ƙorafi ba a kan kuwa ba. Nan ma dai Malam Rabi Liman ya ce a dai ba shi lokaci ya nazari. Don haka muka tsayar da tattaunawar tamu har zuwa lokacin sallar la'asar sakaliya. Nan ma dai Malam Liman bai neme mu ba. Kuma har yanzu da muke wannan magana malam dai bai neme mu ba. Sai dai wani ya bugo da sunansa ya ce a tsahirta musu a aje labari. Inda muka ce a'a, mun dai tsahirta, za mu jira shi ma ba a san malam. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu jiyo daga shalkwatar hukumar Hizba da ke nan Sharaɗa don jin ko da saninsu ake irin wannan kwamacala idan dai har abin ya tabbata. Idan kuma akwai ƙari ko ragi shin me za su ce kuma wa ƙabili ta kama. Allah ya kai mu.